Wani babban al'amari ne mai ɗaga hankali ke faruwa a gidan Salim Goje. Daga daren jiya zuwa yanzu, shafukan sada zumunta, musamman ma Instagram, ya kama da wuta, yana ta ci balbal saboda wannan muhimmin al'amari da ke faruwa a gidan Salim Goje. Salim Goje dai, ga waɗanda ba su san shi ba, wani matashin ɗan kasuwa ne da Allah Ubangiji tarfawa garinsa nono a harkar real estate a birnin babban tarayya Abuja. Ɗan asalin jihar Taraba, kuma ya yi suna sosai a shafukan sada zumunta, musamman yadda yake da mata biyu duk da ƙarancin shekaru irin nasa. Matarsa ta farko sunanta Shafa, kuma sun ɗan kwana biyu suna tare da ita, har ma Allah ya musu arzikin ɗiya mace. Sai kuma a baya-bayan nan ya ƙara aure, inda ya auro Hafsat Kamal daga ƙasar Amurka. To, me ke faruwa ne a yanzu? Abin da ke faruwa dai babu daɗi, domin amaryar tasa ce wanda ya auro ta daga baya-bayan nan ta fitar da wani bayanan sirri inda ya nuna cewa mijin nata Salim Goje yana wata mummunar harƙalla da fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Hadiza Gabon. Rikici ne kauri tsakanin Salim Gojen dai da amaryar tasa. Rikicin ya yi kamarin da har wasu ma suna zargin akwai shika tsakaninsu. Hafsat ɗin ta yi zargin matsin rayuwa take fuskanta a gidan aurenta. Bayan wannan rikicin ne ya yi kamari a tsakaninsu, to ka san halinka da auren 'yan Gen Z. Ita kuwa Hafsat ashe tana da wasu ɓoyayyun bayanan sirri, inda ta shiga WhatsApp ɗin mijinta ta riƙa screenshot na wasu chat da ya riƙa yi da Hadiza Gabon. Chat ɗin dai babu kyan gani. Ga kaɗan daga cikin irin chat ɗin. Kamar yadda kuke gani a wannan chat ɗin, kalmomi ne na batsa sosai Salim ɗin Goje suka yi da ita Hadiza Gabon ɗin. Kamar yadda kuke gani a wannan screen na farko, a chat na farko, inda Salim Goje yake ce mata, "I want to dash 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 your hardcore." Ba zan iya faɗan kalman ba. Nan kuma inda na rufe da alaman emoji ɗin nan, wani bidiyo ne na batsa bisa ga alama ya tura mata. Sannan a ƙasa ya sake chatting ɗinta yana cewa, "I wanna dash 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 you, baby." Sa'annan ya sake faɗa mata wani kalma, ya ce, "Ina matuƙar sha'awarki." Sannan gashi nan a chat na uku, kamar yadda yake cewa, "I will keep dash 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 you until you ask me to stop." Ga wani ma screenshot ɗin inda suka yi chatting da ke nuna suna neman yadda za su haɗu. Ga wani ma screenshot ɗin. Bayan wannan ga wani ma. Sannan bayan wannan shi ma ga wani screenshot ɗin. Dai suna da yawa wanda ta wallafa su, wanda duka screenshot ɗin ya nuna cewa dai akwai wata mummunar haƙalla ta lalata da ke faruwa tsakanin shi Salim Goje ɗin, mijinta, da kuma Hadiza Gabon. Baya ga haka, Hafsan ta kuma zargi uwar gidan Salim ɗin da ya yi mata asiri wajen hana ta haihuwa, kamar yadda kuke gani na ta wallafa take cewa, "Haba Hajiya Shafa, me yasa biki faɗa musu kuma game da makullai ba? Me yasa biki faɗa musu duka duka tsafin da kike yi ba? Me yasa biki faɗa musu abubuwan da kike yi da abubuwan da kika birne a makabartu ba? Biki faɗi dabbobin da kika yi amfani da su wajen yin wannan tsafi ba? Biki faɗi rantsuwan da kika yi cewa ba zan taɓa tarewa a gidan Salim ba? Me yasa biki faɗi cewa ba zan taɓa haihuwa ba?" Daga baya fa al'amarin ya yi kamari, domin har ya wuce online ya dawo physical, domin har gidan Hafsan aka je aka yi ta wannan drama.
Kai, talk aka ɗauko, kai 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 kai, a a a.
Urban Classic, Urban Classic, Urban Classic Guzape, Urban Classic Guzape, live at Urban Classic.
Nan dai Salim Gojen ne ake rirriƙe shi, abin da har ya kai ga makwabta da dama aka zo aka cika dandazo a wannan wuri.
Murja, ki riƙe wayan ki da jabi, in na ce gudu kowa ya yi hanyar mota.
Muna nan a nan. Muna nan, ba inda za mu. A yi ta harbin, ba mu je ko ina ba.
Amma brother ta na gani da na je yana ciki, ya ce she safe, da na ce she safe, ya ce she is.
Amma wai ni ina jin mamakin yadda
Brother ta na wani ɗan kyakkyawan yaron, ɗan ƙaramin yaron ne. Ita Hafsa. Mene?
Social media.
Ga shi kama ana sa ta fa a mota ne.
Tana ina? Bari in yi bidiyo.
Wancan ne ga shi na ina jan gyalan. Ita ta kira mu, mun zo kuma ana so a kore mu. Ai sai
Habawa.
Bayan ta ji hayaniya yawa a waje, daga baya Hafsat ɗin ta tafi live a shafinta na Instagram, inda ta yi tagging mutane da dama, take cewa fa rayuwanta na cikin hatsari, a kawo mata ɗauki.
Lock the windows, lock the door. Don't you think you put somebody through enough? Listen to them. Oh, run, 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 run. Close the door. Come here, come here, come here. Khalifa, come here. Atar, come here. Hurry up. Come here. Come here. There's no key in the door. I need clothes.
I need the police.
Mom, go to your room.
Where's your sword?
It's right here. I have my sword right here.
Gimme, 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 gimme. Atar, lock that room door. I don't want nothing happening to you.
Daga bisani dai an zo an fita da Hafsan da kuma shi ma Salim Gojen, an tafi da shi, an bar guran an gidan gaba ɗaya da su.
Raba hanya. Ga motar da take ciki. Ga motar da take ciki nan.
A ba ita wancan gaba
A baba, ga ta nan, kana ce ma ga ta nan ciki.
Bin su za ku yi.
Eh, okay.
Bin za ku yi.
Eh, baba, yalo kai. Bukata. Baya na. Haba. Nan kunna min.
Bayan fita da ita, Madina Ɗahiru Mai Shanu, wannan ma'aikaciyar BBC ɗin nan, ta yi posting ɗin hotonta tare da ita, inda take cewa Hafsat tana cikin ƙoshin lafiya. Rigimar fa ta yi faɗi sosai, domin kafin a kai ga nan ita ma uwar gida Shafa ta riƙa martani wa ita Hafsat ɗin, inda ta riƙa faɗan wasu munanan kalamai da mummunan fata a gare ta, kamar da ta yi posting a story ɗinta ita ma na Instagram. Sa'annan ita ma Shafa ɗin ta kwakulo wani chatting da ita Hafsat ɗin ta taɓa tura mata, wanda ta yi da mahaifanta, inda wani rikici ya haɗe tsakanin mahaifin Hafsat ɗin da kuma mamarta, inda ta kai har mahaifin Hafsat ɗin ya ci zarafin mahaifiyar Hafsat ɗin, wanda ita Hafsat ɗin har ta gaggaya wa babanta baƙaƙen maganganu. To ita Shafa ɗin ta kwakulo wannan chat ɗin da ta taɓa tura mata, ta mata gori da shi. Wannan shine chat ɗin da ita Shafan ta wallafa, kamar yadda kuke gani, ga mahaifiyar Hafsat ɗin nan cikin jina-jina. Baya ga haka, Shafan ta sake wallafa wannan rubutu a storin tana Instagram, inda take cewa ban taɓa cewa uffan game da tsinannen halinki ba duk lokacin da kika yi ƙoƙarin cin mutuncin iyalina. Amma yau kan zan yi magana, kada ki sake gigin zuwa kusa da ni ko kuma gidana ko kusa da ahalina. Ranar da na sake ganin ki a kusa da gidana ko kuma mijina, za ki ji a jikinki cewa ni 'yar halal ce. Kuma idan na sake ganin kowane daga cikin tsinannun danginki, to za su fuskanci ɓacin ran da ba su taɓa gani ba a tattare da ni. Tunda taron 'yan iska da matsiyata ne ku. Na tsane ki matuƙar tsana, kuma rana za ta zo da za ki nadaman da duk wannan abubuwan da kika yi da ƙunci da kika samu a ciki. Allah zai hukunta ki tun a wannan duniyar kafin ma a je lahira, kuma ina fatan ki ƙare ki riɓe a can ƙarƙashin wutan jahannama. Sannan ta sake wani wallafan inda take cewa ke da baki sallah sai shaye-shaye, har kina da bakin zagin wasu a rashin tarbiyya, ai rashin tarbiyyanki daga gida ne. Yadda ke kirarin cewa kina son mijinki, ban taɓa tunanin zaki irin wannan jahilcin ba. Kar ki manta fa irin rayuwar da kika riƙa yi a Amurka. Game da matsalar rashin aihuwarta kuwa, Shafan ta sake wanke kanta, inda ta tunatar da ita cewa kin manta ne kina da wannan matsala da ya hana ki haihuwa? Ita ma dai martanin na uwar gida dai suna da yawa.
Assalamu alaikum. It's not a news anymore that Hafsat Kamal, Matan Salim Goje, came out like few hours ago, like 1 hour or few hours ago, to like with some pictures, evidence, photos on her page, tagging people and calling people's name. Yeah. She came, she said the whole truth about everything that has been happening in her life, people disturbing her in her marriage, people with her husband. She said a lot of things. That one is left aside. But why I'm here is she was on a live video on her Instagram. Aka turo mutane suka zo suna ta knocking, trying to get to her. One way or the other, they got to her. Aka kashe live ɗin, aka karɓe wayanta. They took her away.
Now my message here is bring that girl back. Nobody should threaten her life. What happened in her life with you guys? Na una know. As far as ba za ku iya killace kanku ba, ku rufa wa kanku asiri. Wata ma za ta zo tana faɗan motivational speech, tana abubuwa kamar ita tafi kowa girma, a ce tana can tana zubar da girmanta. Ga su can birjit har da matan aure. That is none of our business. Our business is bring that girl back. Bring her safe and sound. Sabida ta faɗa, yanzu me ya kawo faɗan gaskiya da threatening life? Why will you come and pick her up? We all know that this girl said the truth with evidence and everything. Bring her back. I'm not in support of her. I'm not in support of any one of them they mentioned. What I am after is her safety. As a human being, as a Nigerian, she owns her safety. Bring her back. Yanda kuka je kuka ɗauko ta a gidanta, kuka fita da ita God nowhere, just bring her back.
Kamar yadda wannan take bayyana ra'ayinta game da lamarin, haka mutane da dama ke ta bayyana ra'ayoyinsu game da wannan batu a shafukan sada zumunta. Wasu na bata rashin gaskiya, wasu kuwa na kare ta. Ku menene ra'ayinku?